Tashi ne ta jihar Los, shi yasa yake son barin Bingo da wuri ya je can ya ɗan huta kafin daren. Nan ma da kallo Baffa ya bisa yana murmushi. Sai kuma ya ɗauke kansa ya maida ga Rauda da har zuwa yanzu ruɗani bai bar tunaninta ba. Taura House. Tun fitarsa take kama a tsaye, sai da ta fahimci jinin jikinta sulalewa yake zuwa ƙasa. Sannan ta yi jarumtar jawo numfashin da ke neman barin ƙirjinta, yana bin jininta da ke sauka a ƙafafuwanta. A ƙa'idar kowanne ranakun bikin sallah na babba da ƙarama, washegari a masarautarsu take yin ta, ita da dukkan iyalanta da ma ahalin masarautar garin ta Bina. Shi yasa a yanzu haka jirgin da za su bi a shirye yake tsaf zuwa jihar Bina. Fitarsu kawai ake saurare. Waya ta jawo da sauri don ba za ta iya jira har sai ta isa garin Bina ba. Zuciyarta za ta iya fashewa. A yanda take ƙoƙarin kiran lambar na 'yar uwarta Asma, zai baka tabbacin a ruɗe take. Ta saka waya a handsfree daidai shigarta. Bugun shigar kiran na bugawa ne daidai da bugun zuciyarta. Sai dai abin takaici har ta tsinke ba a ɗaga ba. Sake kira ce nan ma babu amsa. Sai da ta jera kusan kira biyar amma ba a ɗaga ba. Lallai babu lafiya. Don a ƙa'idar Gimbiya Su'ada, daga kira ɗaya ba ta sake yi wa mutum ko yaya suke. Mai martaba ne kawai ke da wannan alfarmar da arzikin a gare ta. Amma a yau sai ga ta da jera har biyar ba tare da ta ji ta gundura ba. Da sauri ta maida akalar kiran nata ga mai martaba, saboda zuciyarta ta ayyana mata shine kawai maganin kukanta a yanzu, ba ma Asma ba. Cikin sa'a kuwa tana gab da tsinkewa aka ɗaga, domin kuwa abu ne a bayyane. Kowa ya san Gimbiya Su'ada 'yar gaban goshin mai martaba ce, saboda sunan wadda ta riƙe su da yake makallan uwa aka saka mata. Cikin girmamawa tamkar tana a gabansa ta risina tana gaishe sa. Daga can ya amsa da sakewa cike kuma da ƙasaita irin ta masu mulki. "Mama na, kun iso ne?" Cikin girgiza kai da sake raunar da murya ta ce, "A'a Abi, ba ma mu taho ba. Dama Ramadan ne ya zo na ya jiya. Ban ma san da zuwan nasa ba sai a safiyar yau. Ko da ya shigo gaishe ni ya yi min ne tamkar maƙiyarsa ba mahaifiyarsa ba. Daga ƙarshe yake sanar min a yau zai koma Amerika. Na ma tabbatar yanzu yana gab da barin ƙasar." Ta ƙarasa faɗa tana sakin wani kuka mai ban tausayi ga mai sauraron ta. Mai martaba ya saki ƙasaitaccen murmushi yana gyara kishingiɗarsa. "Ni ban san ran da mamana za ta girma ba har yanzu. Yanzu dai akan Ramadan kike ɓata min hawayenki, to share su ki kwantar min da hankalinki. Yanzu babu jimawa muka yi waya da Alhaji Hamid akan za su ƙaraso nan tare da shi. Suna airport ne ma yanzu haka." Wani irin wawuyar ajiyar zuciya ta saki da murmushi lokaci guda, sai hawayenta da ta kai hannu ta share da faɗin, "Na gode Abi." "Gode ma Allah," ya ba ta amsa yana yanke wayar. Tuni ta manta da hawayen fuskarta ta hau sakin murmushi. Ko da Adda Asma ta kira ta bata bi ta kan kiran ba, don ta san yanzu za su je su haɗu a CK Special Hospital. Ita ɗin yarinya ce mai kaifin basira da hangen nesa. Hakan ya sa tun bayan barin su Ramadan ɗakin ta shiga cikin zurfin tunani da fassarar kalamansa. Sai dai kafin ta samu damar samo amsar sallamar 'yan uwanta da su Asabe har ma da kakarsu Hajiya Birni ya katse ta. Ta ji daɗin ganin su, don dama tun da ta farka take tambayar likita ina suke, don da farko ta tsorata da tsadaddan asibitin da ta ga kanta a ciki. Rungume ta Asabe ta yi tana kuka, dama shi ta kwana yi a daren jiya, don gani take Rauda ta rasu ne su Anta Hanna na ɓoye mata. Haka ma Yasmin tana kallon ƙafar Rauda ɗin ta fashe da kuka. Kukanta kuma ya ja hankalin su Samha su ma da ke ƙananan yara suka fara. Sai da Hajiya Mama ta ɗan musu tsawa ne, ganin Anta Hanna na lallashin su sun ƙi su nutsu. Yanzu kam tsit suka yi. Sai Asabe ce ke nata tana jera ma Rauda addu'o'in samun lafiya. Kasancewar Alhaji Hamid Taura ba ƙaramin mutum ba ne, cikin ƙanƙanin lokaci zancen sake ziyartar sa asibiti tare da jikansa ta baje kafafen yaɗa labarai da na yanar gizo. Har ma abin ya ba ma Baffin mamakin tunda ya san bai ci karo da ɗan jarida ko guda ba. Sai dai tunawa da cewar yanzu waya ta mai da kowa ɗan jaridar kansa ya sa shi watsar da kokwanton. Yabo dai kam yana samu akan ƙoƙarin tsayawa tsayin daka ga Rauda, don yanda kowa ya san wane ne shi ba a yi tunanin zai ba da lokacinsa gare ta ba. Jihar Bino Palace. Duk da Ramadan na ta ɓata fuska a cikin jirgi, hakan bai hana shi jin daɗi ba a ransa sanda suka iso cikin masarauta. Don suna sauka a airport ƙayatattun motoci na alfarma guda huɗu, wanda uku ke tare da hadimai, ɗaya ta ɗaukar su suka iso filin jirgin. Alhaji Hamid Haris Taura, Kowa ya san aboki ne ga Sarki Abdulwahab tun da ƙananun shekaru, don kuwa tarihi ya tabbatar da sun yi karatun digiri na farko tare a Jami'ar Bino. Sannan harkokin kasuwanci sun sake haɗa su a wasu fannoni kafin Mai Martaba ya haye karagar mulkin jihar ta Bino. Sai kuma gashi sun zama surukai a dalilin auren 'ya'yansu. Yau rana ce da masarauta ke cike da baƙi ta ko'ina, amma hakan bai hana a samar ma da su Ramadan tarba ta musamman ba. Ramadan na gama gaisawa da Mai Martaba da ke ta tsokanarsa a kan ya akai kuma ya baro masu jajayen kunnuwa, ko sun gaji sun koro shi ne da kansu. Shi dai murmushi kawai ya dinga yi, don ba kasafai irin wannan wasar ke shiga tsakaninsa da kakannin nasa ba. Daga su Baffa har su Mai Martaban sun yi training nashi ne like iyayensa ba kakanni ba. Gara ma Fulani takan ɗan tsokane sa, sai dai kuma shi ɗin ba wai ya iya wasan ba ne ba. Iyakarsa murmushi ko a da can ma balle yanzu. Fahimtar maganar su Mai Martaba ke son ya sa shi zama jikinsa zuwa cikin gida domin ya gaisa da kakar tasu da iyaye da 'yan uwa. Ya ko karance su da kyau, don yana fitar suka hau tattauna dalilin zuwan Alhaji Hamid ɗin, don awa ɗaya kacal suke da ita saboda Mai Martaba na amsar bakuncin manyan mutane masu barka da shan ruwa da barka da sallah. Abubuwa masu muhimmanci guda biyu suka tattauna, wanda ya shafi auren Ramadan da Baffi. A take ya sanar ma Mai Martaba har ya yi masa mata, da kuma batun fitowa takara da za ta bayyana nan da ƙanƙanin lokaci. Duk gaba ɗaya Mai Martaba ya yi farin ciki, ya kuma sanya albarka da fatan alkhairi a cikin lamarin, tare da ba da goyon baya don a ganinsa ai babban ci gaba ne jikan nasu ya samu. Daga haka ya ƙara da nasa shawarwarin shi ma. Su Baffi ba su fi mintuna 30 da isowa ba Gimbiya Su'ada da tawagar 'ya'yanta mata suka iso su ma. A nan ne ta samu damar haɗa hannu da Fulani, mahaifiyarsu uwar gidan sarki, da Adda Asma suka rufe Ramadan da faɗa sosai akan abubuwa da dama, ciki har da batun zamansa babu aure, duk da dai ba su fiddo maganar zaɓa masa mata ba. Shi ko dai ya cunkushe fuska yana sauraron su kawai. Sai da suka yi mai isar su ya ba su haƙuri kawai ya yi fitowarsa, dan Baffi ya kira su akan ya fito su wuce, idan kuma ya bar su a nan to. Da sauri ya ce ma Baffa a'a zai bi sa, don so yake ya je ya wuce Los. Sai dai bai faɗa wa Baffa ƙudurin nashi ba kai tsaye. Yanzu kam ya iske Mai Martaba tare da Baffa da Fa da suka iso da Gimbiya Su'ada. Bai yi mamakin ganin Fa ɗin ba, tunda tun yana ƙarami ya san a irin wannan ranar ta washegarin sallah suke zuwa gaishe da Mai Martaba ɗin dama. Zama ya gefen Mai Martaba da ya nuna masa yana satar kallon Fa da fuskarsa ke a haɗe, alamar har yanzu yana kan fushinsa na jiya. Ko da yake har suka baro Bingo, dama bai ko kalle sa ba, duk da har falon sa ya je ya gaishe sa. Sai da suka tabbatar da natsuwarsa sannan Baffa ya fara magana cikin nuna alamar babu wasa tattare da shi. Ramadan ya ɗago a firgice yana duban Mai Martaba, kafin ya maida dubansa ga Fa da bai ce uffam ba. Baffi, Ramadan ɗin ya faɗa cikin rawar harshe. Baffa da ke kallonsa cike da tausayawa a can ƙasar ransa, a fili kam ya dake ya jinjina masa kai. Umarni ne wannan ba shawara ba Ramadan, domin na san za ka iya insha Allah. Za ka kuma kawo ci gaban da muke fata wa ƙasar nan ta hanyar basira da ƙuruciyar da Allah ya baka, domin na ya irin ka take buƙata, tabbas irin ka take buƙata. Miƙewa Ramadan yayi yana girgiza masu Baffa kansa, ya kai hannu ya tura hular kansa baya saboda zufa da ke ɓullowa a kowace ƙofa ta gashinsa. Babu abin da zuciyarsa ke ambata sai sunayen Allah. Ya sake buɗe baki zai yi magana, Fa ya dakatar da shi. Biyayya ga iyayena dole ne a gare ka, domin ba za su taɓa jefa ka a hanyar halaka ba, tunda har su Baffa suka amshi tayinsu. Dole ne kai ma ka amsa daga gare su ka yi biyayya. Idan ba haka ba babu ni babu kai daga yau daga wannan lokacin. Fa please, ya yi girma da yawa. Bai yi ba Ramadan, domin kai ma ka yi abin da kake so a shekaru 5 muka kuma ƙyale ka. Duk ba don ka fi ƙarfinmu ba, dole ne yanzu kai ma ka bi abin da muke so don lokacinmu ne. Ya Allah, ya faɗa cikin sake shiga tashin hankali, yana komawa baya ya sake zubewa a cikin kujerar da ya tashi. Gaba ɗaya ƙwayoyin idanuwansa sun sake canza kala a lokaci ƙanƙani, don sassaucin da ya samu na damuwar jiya wadda ta fita ta sake maye gurbinta. Gaba ɗaya gashin jikinsa ya mimmiƙe, sai famar tura yatsun hannunsa yake cikin sumarsa don son control ɗin abin da ke taso masa. Duk da Baffa ya san Ramadan ɗin ya kai maƙura, gab yake da birkice musu, bai sassauta masa ba.
Don a ganinsa gara a yi ta baki ɗaya ta ƙare kawai. Hakan ya sa kai tsaye ya ɗora da faɗin, sai kuma batun aure, shi ma mun riga mun maka mata, don ko mun ce ka nemo ba kawowa za ka yi ba, ba kuma zai yiwu ka hau mulki babu mace ba, idan har Allah ya ƙaddara za ka hau ɗin. Don haka mun gama yanke hukunci, mu za mu nema maka awo. Kafin ma Baffa ya ƙarasa numfashin Ramadan ya fara fisga, ya shiga laluben hannun Baffin da ke kusa da shi. Da ƙyar ya samu ya riƙo sa ya damƙe. Cikin sauri Baffa ya miƙe yana rungume su a jikinsa da kiran sunansa yana girgiza shi. Su dukansu ɗimbin tausayinsa ne a cikin ransu. Wannan yanayi da yake shiga idan ransa ya ɓaci yana tada masa hankali. Babu irin likitan da basu gani ba, amma iya bincike akan sanar musu lafiyar ƙwaƙwalwarsa ƙalau. Sai dai maimakon su mai da hankali ga na musulunci, sai suke sakaci. Don tabbas al'amarin nasa yana kamanceceniya da mai iska ko sihiri. Ga diabetes kuma, da shi ma ya zame musu na gado, don shi kuma Baffin ne ke da shi, shi ma Alhaji Bashir ɗin na da. Haka ma Ramadan ɗin da wasu a cikin yaran gidan 'yan mata. "Ramadan, relax, calm down please," Baffa ya faɗa yana shafa kafaɗarsa, ya ɗora masa kofin ruwa a baki. Babu musu ya sha kusan rabi, sai kuma ya miƙe ya sake runguma Baffin. Murmushi Baffa ya yi da sake rungume sa da kyau, shi ma yana shafa bayansa. "Please Baffi, a sassauta mini ko da maganar auren a janye," ya faɗa lokacin da Baffi ke ɗago sa daga jikin nashi. Murmushi Baffi ya yi mai ƙayatarwa da shafa sumar Ramadan ɗin, yana girgiza masa kansa. "Babban sassauci kawai bin umarninmu, Ramadan. Idan kai hakan sai Allah ya albarkace ka da nasarori a rayuwarka, okay?" Maimakon amsa, sai ya sake faɗawa jikin Baffin ya ƙanƙame shi, har ta kai mai martaba da bai ce komai ba har yanzu sakin murmushi. Shi kansa fa gefe ya mai da kansa yana masa murmushin, dan ya san mai shiga tsakanin Baffa da Ramadan sai Allah. Shi kansa ya buɗe masa wuta ne, dan ya san sa sarai akan kafiya da dagiya kan abin da baya so. Shi ko ba zai taɓa yarda mahaifinsa ya ji kunya ba, tunda har ya riga ya amshi tayin su President ɗin. Government House. Tarba ta musamman Alhaji Hamid Haris Taure ya samu shi da Ramadan a fadar ta shugaban ƙasa. Kasancewar tun a daren jiya Baffa ya sanar ma mai girma shugaban ƙasa zuwan Ramadan ɗin naya ta hanyar text message. Duk da tarin liyafar da aka shirya domin Ramadan, hakan bai wani burge sa ba. Dan tun da suka baro masarautar Bina zuciyarsa ba ta tare da gangar jikinsa. Duk da nasiha mai ratsa jiki da mai martaba da fa da Baffa suka yi masa. Sai kuma Rauda da kan faɗo masa a rai, sai yanzu yake ƙara yarda da hasashensa kan dalilin Rauda na ba ma Baffa kariya, don haka kawai ba za ta ba da ranta akan wanda bata sani ba ko rashin dalilin. Zuciyarsa na sake tabbatar masa a yanzu abin da ta yana da alaƙa da wannan batu na fitowarsa takara. Lallai akwai wani shiri a ƙasa da su Baffa ba su fahimta ba, sai dai wane ne ke shiryawa, akan me, akan wane dalili, duk bai sani ba shi ma. A zuciyarsa yake ayyana, in ko haka ne dole ne na bi dukkan hanyar da ya dace don na sani, ko da kuwa hakan na nufin zai iya rasa raina. Taro ne da ya tara manyan jigajigan jam'iyyar tasu, sai dai gaba ɗayansu suna da masaniya akan son tsayar da Ramadan takarar. Amma kowa yana da manufarsa ta amincewa. Wani yanki a cikinsu kamar su Alhaji Yaro Gilas su ne suka san ainihin manufar, sauran kuma suke kallon hakan bisa kyakkyawar niyyar manyan jam'iyya na kawo daidaito a kan rabuwar kawuna da ke neman shiga tsakaninsu a dalilin yawan 'yan takara. Sai dai kuma duk da haka wasunsu zukatansu a ƙuntace suke da rashin son Ramadan ɗin, musamman da suka gansa yaro ƙarami, saboda mafi yawansu sun haura 60 su, kawai dai ba su da ƙarfin faɗa a ji ne, sai ya zam dole suka zuba ido wajen bin gargar Yarima a sha kiɗa. Bayan an ci an sha daga abin da aka tara, wanda Ramadan ko ruwa bai sha ba a wajen, suka fara gudanar da abin da ya tara su. Shugaban jam'iyya da sauran jigajigai suka yi bayanai da welcoming ɗin Ramadan cikinsu, tare da fatan zai ba su haɗin kai wajen yin aiki tuƙuru da ƙara ɗaga darajar jam'iyya. Ba wani fahimtar su yake yi ba, don sam hankalinsa baya a tare da su. Amma magana da ido da Baffa ya masa ta tilasta masa miƙewa ya yi bayani shi ma. Bayan godiya da jinjina a gare su, ya tabbatar musu za su same shi fiye ma da yadda suke buƙata. Jin kalmar "fiye da yadda suke buƙata" a bakinsa ya sa su ji a ransu za su iya juya Ramadan duk yadda suke so domin biyan buƙatarsu. Jihar Ɗulla Hutawa.
Tun da Asabe ta bar gidan gaba ɗaya sai ya koma tamkar wani zararre. Duk masifar ta da gantalin faɗansu da baya ƙarewa, ita ɗin ta daban ce a gare shi. Don a gidan Asabe ce kawai za ta samu abinta ta bashi ba tare da baƙin ciki ba. Amma ko Baba Nafi, duk haƙurinta akwai ta da halin banza a wani fannin ita ma, sai dai nata da sauƙi a kan na Larai. Da farko Larai na ta ƙoƙarin ganin neman auren da Alhaji Maude Dallatu ke ma Rauda ya dawo kan ɗiyarta ne Zabba'u. Don ta ta tallaɓa Malam Dauda a kan hakan, tare da banka masa rubutu da magungunan malam. An ce tsafi gaskiyar mai shi, don ta ɗan fara samun kansa, har ma da manta Asabe da 'ya'yanta da ta so ya yi, sai dai kuma ba a je ko ina ba aikin ya watse. Don a ranar sallah tun da labarin abin da ya faru da Rauda ya zo kunnensa, sai ya rikice har da kukansa. Ya dinga tsine ma Alhaji Hamid Taura, akan ya ji an kashe masa ɗiyarsa Saliha mai addini. Don kuka rurus ya zauna yana yi a bakin masallaci, mutane suka taru a kansa ana ta bashi haƙuri da lallashi. Amma Malam Dauda sai sake ɓare baki yake yana fyatar majina. Daga ƙarshe ya ce in har ana so ya shiru sai a haɗa masa kuɗin motar zuwan Bingo, in ba haka ba ya ta kuka kenan har sai Alhaji Hamid Taura ya zo hutawa. Mutane sun san halin Malam Dauda ƙwallon ɗan iska ne, shi yasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen fara haɗa masa wasu 'yan kuɗaɗe. Ya kwanaki 2 kenan ko ana haɗa kuɗin a masallaci. Ba wani kuɗin kirki ba ne suke badawa, mai 50 mai 100 ne kawai. Shi yasa haɗa kuɗin ya ɗan ja lokaci, duk da sun san zuwa yanzu ya samu fiye da na motar ma. Ilai kuwa a daren jiya aka tattara kuɗin ₦7,000 aka bashi, har da canji a sama. Daɗi ya saka shi fara godiya yana kuka, har da cewa bai san ana ƙaunarsa a unguwar tasu ba har irin haka. Su dai mutane dariya suka dinga gimtsewa kawai, shi ko a jikinsa. Ana idar da sallar asuba ma ko wanka bai yi ba ya je gida ya canza babbar riga kawai. Rigar duk ta fita hayyacinta da tsufa da dauɗa, amma bai damu ba, don ita ce kawai rigarsa ta arziki ta ganin shugaban ƙasa. Ya danƙwara wata shegiyar hula da ko wani wanki babu tare da ita balle sitacin kirki. Duk jarabar da Larai ta yi ta masa da ƙirƙirar su yi rigima ta laluba kuɗin bai kula ta ba. Sai ma ɗauko bako ɗin kayansa da ta gama shiga uku don tsufa ya yi fitowarsa. A ƙofar gida ya ci karo da Malam Gambo abokinsa. Ya wani gaba kamar zai kifa sai kuma ya dawo baya ya dafa bango yana hangama baki da haɗa fuska. Kai kuma lafiya na ganka a nan har da malum-malum? Baki Malam Gambo ya washe yana miƙewa tsaye da leda biba ɗinsa a hannu. Shi kansa ba ƙaramin a harmatse yake ba, don har gwara ma Malam Dauda ɗin ta wani fannin. Kai abokina ya kake magana haka? Kamar ka manta ni abokinka ne na amana. Ai bai kamata na barka ka je kai kaɗai ba babu kara. Dole ne na bi ka mu ga halin da yarinyar muke ciki tare, mu kuma san matakin da za mu ɗauka a kan tsohon nan Taura. Da farko ƙanƙanta idanu Malam Dauda yana hararar Malam Gambo ƙasa-ƙasa, sai kuma tunawa da ya Malam Gambo ya fi su tijara, ƙila idan sun samu ganin Taura zai fi ƙwato musu ‘'yanci, don ya alƙawarin idan Taura bai saurare sa ba gidan rediyo zai dawo ya masa terere, duk da a yau ya ji a labarai an sake cewa Taura da jikansa sun je sun sake duba Rauda a asibitin da aka ɓoye ta, ana ba ta tsaro na musamman. Ciwon Rauda ya dame sa, amma a ƙasar ransa gani yake silar arzikinsa ce a wajen, dan ya san dai ba za a naƙasta masa ɗiya a dalilin Taura ba. Taura ya ƙi jiƙa shi da kuɗaɗe. Wannan yana da ɗaya daga son zuwan nasa Bingo. Abokina daina tunanin nan mu je da Allah kar rana ta yi. A'a ai ba tafiyar ba ce matsala ta Malam Gambo. Ka sani fa duk abin da muka samo san maka zan yi ba raba daidai za mu yi ba. Dan na san ba dan Allah kake son mini bimbinin nan ba. Kamar Malam Gambo zai yi magana sai kuma ya fasa dan ya san halin buyagin Malam Dauda. Lallama shi kawai ya shiga yi har ya haƙura suka tafi tasha neman motar Bingo. Bingo City, Taura House. Komai ya ƙwace masa. Babbar damuwarsa hana shi komawa da Fa da Anna suka yi Amerika. Dan Baffa dai ya iya ce masa komai tunda suka baro gidan gwamnati. Shi ma ɗin bai yarda ya zauna da kowa ba. Ya shige ɗakinsa da ke a sashin na su Anne. Ko da yake ba za mu ce ɗaki kawai ba, dan shi ma tamkar wani part ne na musamman a wajen. Falo ne har guda biyu, ƙarami da babba. Ƙaramin an shirya sa ne kawai don hutawa, inda glass ne kawai ya raba su da babban sai labulaye, sai bedrooms biyu, kitchen, store, dining da ƙofar da za ta sada ka da backyard, inda aka yi wani haɗaɗɗen ƙaramin garden da ya sha tsirarru masu ni'ima. Duk gidan ba mai shigowa wajen sai idan aiko su aka yi, don ko baya nan mai kula da shi ne kawai ke shigowa, sai ko Baffa idan yana son kaɗaita kansa. Idan kana hango wajen daga cikin falonsa, saboda glass ne a bangon sai ka ɗauka ba ma cikin Naya kake ba.
Dan daga falon kana jiyo ƙamshin furannin da na saukar ruwan da ke fita a dutsen nan. Ga grass carpet ta ko'ina, lamarin ba a cewa komai. A yanzu hakan ma dai a cikin garden ɗin yake kwance, bisa kujera irin wadda akan ijiye gaban ruwan nan domin hutawa kawai. Ƙafarsa ɗaya a ƙafa ɗaya tana kan kujerar. Ya yi kwanciyar rigingine ne fuskarsa na kallon sama. Ya yi filo da hannunsa ɗaya, yayin da ɗayan ke riƙe da gorar ruwa. Ya ƙura ma sama ido tamkar yana ƙirgen gajimaren da ke yawo ne a cikinta. Abu biyu ne suka fi komai masa kai kawo a yanzu. Maganar siyasar da Baffi ke son tsunduma sa, ba tare da shi ya taɓa ra'ayin hakan ba, sai ɗimbin zargin Rauda da yake ganin ta yi komai ne da wani dalilinta, ko na sakawar waninta. Na ƙarshe ma tana ɗan sukarsa, sai dai ba sosai ba, wato maganar aure. Babu zancen ƙara aure a bajet ɗinsa, don haka ko ma 'yar wace ce ake son aura masa, shi zai gargaɗe ta ta bijire masu Baffi, don haka baya ɗaukar wannan babbar matsala. Tun da mai martaba ya sako zancen Ramadan a cikin meeting da yake yi da 'ya'yansa da matansa a duk irin wannan ranar, hankalin Gimbiya Sa'ada da Fulani da Adda Asma yake a tashe. Ba komai ne ya tada hankalin nasu ba kuwa, sai jin mai martaba ya ce har Alhaji Hamid Taura ya yi ma Ramadan ɗin mata. A cikin satin nan ma za su tuntuɓi iyayenta don baya buƙatar abin ya yi nisa. Duk yadda Gimbiya Sa'ada ta so daurewa saboda 'yan uba da ke a wajen, kasawa ta yi. Ta ɗago a firgice tana kallon mahaifin nasu, cike da ƙasaita ya ce, "Mama na, kina da magana ne?" Kowa ya san irin son da yake mata saboda sunan wadda ta ci. Don haka suka shiga ɗan taɓa baki suna mai da kawunansu gefe, rayukansu fal hassadar jin Ramadan zai fito takarar shugabancin ƙasar Naya a dalilin kakansa. Abi, maganar yi masa matar ne sai na ga kamar an yi gaggawa, tunda ka ga abin da ya faru a baya. Kamar ya kamata a bari ya natsu kafin a sama masa wadda za ta dace da shi da matsayin da muke fata zai hau. Mai martaba da ke kallon talabishin kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗan murmusa. Mama na, banda abinki, wace natsuwa Ramadan ke buƙata bayan wadda ya samu a shekaru 5 da faruwar rasa iyalinsa? Ke ce fa kike damuwa da rashin aurensa har kike damuna. Yanzu kuma an sama masa kina jayayya. Alhaji Hamid ba zai taɓa ma Ramadan zaɓen matar banza ba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke, ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke, ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, Suna ba da sarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.